Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau insha Allah wannan tasha za ta kawo muku wani tattaunawa game da muƙabalar da Saidi Abul Fathi Sani Attijani zai yi da malaman Izala, wanda Saidi Abbas Sadauki, Sadaukin Faida, ya gabatar. Idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV ne, da Allah ya daure a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yi sharing ɗin wannan tattaunawa da Allah don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Wanda insha Allah wannan tattaunawa tana da muhimmanci, ya kamata kowa ya tsaya ya saurara, inda Saidi Abbas Sadauki zai ƙara kuma bayyana wasu al'amura da suke faruwa dangane da zaman muƙabalar da za a yi da shi Saidi Abul Fathi Sani Attijani da kuma malaman Izala. Wasu abubuwa suna faruwa, ya kamata a saurara a ji to menene yake faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka don tattaunawa kan wannan muhimmin topic, wato akan muƙabalar Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani da kuma malaman Izala. Akwai ƴan batutuwa da ya kamata mu sanar da al'umma kan yadda abubuwan da suke gudanawa. Amma kafin nan ina neman afuwa akan cewa mun saka ƙarfe 9 kuma ba mu samu hawa ba sai 9:30. To wannan ya samu ne sakamakon tun ɗazu muna ta ƙoƙarin yadda za mu hau ta kan wato wani platform, kuma dai abin ya ƙi yiwuwa. To wannan shine yasa muka ɗau lokaci ba a ji mu ba. Saboda haka zan yi magana ne akan malamai na Izala guda huɗu kenan da cikon na biyar, shi wanda ya zama shine silan wato yin muƙabala ɗin, wanda kamar shine ya ko faɗa. Malami na farko da zan yi magana a kansa shine wato Malam Lawan Triumph da kuma Malam Musa Yusuf da kuma wato Dutsen Tanshi na Bauchi kenan. To malamin na huɗu sunansa ne ya ɓuyan mun, sunansa ne ya ɓuya mun, amma ina ga idan na zo magana a kansa zan lalubi bidiyon sa in haska muku shi, ta yiwu ku kun san sunan shi. To na biyar ɗin shine shi asalan wanda wato shine ya jawo muƙabalar. Ga duk wanda yake bibiyan wato shirye-shiryen da ake gabatarwa na Sayyidi Abul Fati na ranar Juma'a, ya ga wani da ya bugo masa waya, tattaunawa ta ɗau lokaci a fejin Sarki Zaki tsakaninsa da Sayyidi Abul Fati akan batun cewar Ibnu Taymiyya mujassimi ne. Akan wannan suka tattauna.
Saboda haka ya ja daga sosai, yana nuna cewan ai shi yana so ya tabbatar da wannan aƙida ita ce aƙidan gaskiya, ita ce aƙidan salaf. Sayyidi Abul Fati ya nuna mishi ba haka ba ne. Da abinda za a yi, Sayyidi Abul Fati yana ɗauko littafi ya ce tsaya a karanta. Tun daga inda suka fara da sharhin hadisin wato nuzul, ya kawo shi, shi malamin mutumin da ya kirawo ɗin. Sayyidi Abul Fati yake tambayarsa to cewa sharhohi babu kaman sharhin a sharhohi da aka yi wa Bukhari, ai babu kaman Fathul Bari. Sannan a wanda aka yi wa Muslim babu kaman na Imam Nawawi, wancan na Ibn Hajar al-Asqalani, wannan kuma na al-Imam Nawawi, so wannan kuma na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Saboda haka wa'annan sharhohin sun fi, bara in ɗauko su mu ji yaya suka yi sharhin hadisin. Saboda haka sai dai Abul Fati ya ɗauko ya karanta yadda suka yi sharhin hadisin, ya zamana su wa'annan manyan maluma wato sun yi hannun riga da wannan aƙida ta Ibn Taymiyata da kuma aƙidan su mabiya Ibn Taymiyya ɗin na yi wa Allah jiki ko yi wa Allah guri ko cewa Allah yana sauka. Saboda haka da farko ba muƙabala ake zance ba, ana musayan zance ne tsakaninsa da Sayyidi Abul Fati, yayi wannan magana, Sayyidi Abul Fati ya bashi hujja. Haka dai wadda a ƙarshe ina ga zan ɗan yankan mana ƙarshen sai in sa mana yadda al'amarin ya zama.
Maka istiwa al-munazzahan anil mumassa. In karanta maka gurin da Ibn Ya ce Allah yana shafan al'arshi al-mumassa, in karanta maka.
Yauwa. Bara in sa auto rotate.
Yawwa, a cikin
Okay, bara mu sa haka.
Yawwa, a cikin bayanin talbisin jahiliya, juz'i na 5, shafi na 127. Haka kuma ya ƙara yin sa cikin bayanin talbisin
Akwai fitila ne da take hasko gurin. Yau.
In karanta ka ji. To ya zama da Ibnu Taymiyya makaryaci ne kenan, yana ƙaryata kansa. A to ya ce yana shafa, ya ce bai shafa, wanne zan ɗauka? Dole ne ɗaya ta zama gaskiya, ɗaya ta zama ƙarya. Yanzu kai a ya guri, yanzu Malam Adam, tunda yanzu mun sa za mu yi muƙabala, za mu sako wannan nukudar a cikin batun da zan kawo shi, zaka mun bayani. Ibnu Taymiyya mujassimi ne, sannan Ibnu zan kawo shi kuma a abubuwan da nake so ka mun bayani. A ya guri, zan kawo shi a abubuwan da nake so ka mun bayani. Yanzu sarki zaki, mu sa rana yaushe Malam Adam yake da lokaci, ni ya faɗa min yaushe yake da lokaci, sai a sa rana yanzu kafin ya sauka duniya tana jin mun sa rana za mu yi muƙabala akan wannan abin da na faɗa insha Allah. Yanzu ya faɗa mana yaushe yake da lokaci. Da ba kai shiri ba, ba wasan yara zai.
Yasa ni da ta ga inda za ku yarda.
Eh, to sa lokaci, sarki zaki.
Inda za ku yarda, inda za ku yarda. Ya
Eh, bari yanzu mu fara gyara, bari yanzu mu fara gyara, bari yanzu mu fara da aqidan ka yadda muka fara. Nace zaka mun bayani, ai ka riga ka amsa, kar ka gudu ka canza topic. Idan na gama, ya haƙuri, in mun gama da wannan topic din da muka ɗauko ni da kai, kai kuma sai ka kawo batun komai Allah ne, shi ma sai mu zo mu tattauna. Ai abun ana bisa daki ne.
Da ina gani a sabon sati rana wata yau ƙarfe 9:30 in kun yarda.
Yayi, yayi, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu.
Ranar Juma'a.
Ranar Juma'a ƙarfe 9:30 za mu zauna zaman muƙabala. Malam Adam, Ibnu Taymiyya mujassimi ne, sannan bayan Ibnu Taymiyya mujassimi ne, ni zan tabbatar da haka, shi kuma ya kore. Sannan kuma ina da tambayoyi da ban gane ba a cikin littattafan su, zan kawo shi, Malam Adam zai mun bayani insha Allah. Allah ya kai mu. Bayan mun gama wannan, sarki zaki,
Amana da ba da ku amince da shi kenan.
Bayan mun gama wannan kaji.
To shi kenan abin da
Shi ke sarki zaki. A bayan haka insha Allah tabaraka ta'ala kun gama, za mu yi muƙabala a gefe an gama wannan akan Ibnu Taymiyya makiyin Sayyidina Ali, za mu yi muƙabala da shi akai. Bayan mun gama, bayan In ya tsarkake mun Ibn Taymiyyah, sai mu zo mu ɗaya. Yanzu Allah ya kai mu, Malam Adam, mun gode, sai mun haɗu sati mai zuwa.
Allah ya kai mu ranar Juma'a ta kasu. Okay, alright, okay.
To ƴan uwa, wannan kowa dai ya ji, ba wani abu ne aka yi shi a ɓoye ba, abu ne aka yi shi a fili. Duniya tana kallo, duniya tana ji. Fejin nan na Sarki Zaki feji ne duk duniya. Saboda haka shi wannan malami Malam Adam da aka ce za a yi masa maganar muƙabalar, ya ca yayi yanzu ma a yi, yanzu ma a shirye yake a yi muƙabala. To me ya faru? Abin da yasa na shigo nake wannan jawabi, muƙabala tana nan. Mutum ya riga ya amsa gayyata. To amma wayannan malamai da kuka ga na sa sunan su, akwai na huɗu, ku mun afuwa dan Allah, ban san sunan shi ba wallahi na huɗun. Saboda haka amma zan laluba muku bidiyon shi, da Allah wanda ya san shi sai ya rubuta mun a comment section, sai ya faɗa min, alabashi sai mu gyara. Wallahi ban san sunansa ba, amma dai na san ya taɓa yin magana kan Sayyidi Abul Fati wani lokaci da suka ji zafin raddi, raddi ya raddi, wai sai malamin ne ya fito ya ce wai a daina sauraron su Malam Abul Fati, a ci gaba da karatu. Gashi nan, bari ka gan shi. Kai, ai afuwa, wannan ɗan hasken. Bari mu ga. Yawwa, gashi nan. Da Allah ya sunan shi wannan? Wallahi ban san sunan shi ba. Da Allah wanda suke bin mu ɗin nan su faɗa mana sunan shi, wallahi ban san sunan shi ba.
Inda ka san ƴaƴan awaki malam. Suna nan.
Gashi nan dai malamin
Har sun fara tsorata wasu daga cikin Saboda kar su yi magana su zo su zagi, za su zagi kowanne malami.
Salafi Izala ne.
Yanzu nan fa Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Hasib Hafizul Qur'ani, malamin hadisi, malamin tarihi, tsohon dan gwagwarmaya, dattijan malami, ba yaro ƙarami ba, ya aurar da 'ya'ya, malamin da yake cikakke sahihi, tun da ya taso rayuwarsa a hidimar addini yake. Ya zo ya yi bayani na hankali na nau'in dabbobi. Gazala ɗin nan.
Da Allah wannan shine malamin na huɗun, na sa majhul a na huɗu, wallahi sunan shi ne ban sani ba. Da na sani zan sa sunan shi kamar yadda na saka sunan shauran. Amma dai idan wani ya gaya mana ya san sunan shi, to zan goge in saka sunan nashi. Wayannan malaman guda huɗu, yanzu shi wancan na Ghana, Malam Adam kenan, ya gudu, domin sun fito suna soki burutsu. Abun ma yana nema ya zama ana neman a zagi Sarki Zaki akan al'amarin, ana nema a soke shi, wanda abun nan Sarki Zaki an ji shiru yayi, bai ce uffan ba, ya ce ya bar su suna tsakanin Sayyidi Abul Fati da shi wannan malami da ya kirawo, tsakanin su suke magana su. Kuma shi wannan malami ya ce take ma a yi muƙabala, aka ce a'a, suka ce, ya ce a'a, Sayyidi Abul Fati ya ce masa a'a, ai ba wasan yara za a yi ba, ka je dai kai shiri. To ga wani nan ya ce sunansa Adam Abdullahi Kuntau ko? To shikenan, za mu gyara. Sheikh Adam Abdullahi Kuntau. Saboda haka za mu gyara a inda muka sa sunan muka ce majhul ɗin nan. Wayannan malaman guda huɗu, kowanne ya shigo dagar. Abin da yasa kuka ga mun zaɓe su huɗu ba wai haka kawai ba ne, a'a, kowanne a cikin su ya shigo dagar. Shi wannan maganar da Malam Abul Fati ya ɗauko yana yi ta tabbatar da aƙidar Ibn Taymiyyah, Adam, Malam Adam Abdullahi ko Malam Adam Abdullahi Kuntau, haka kuka ce, Allah ya sa haka ne. Na dai saka tunda na ga mafi yawa mutane kusan sama da mutum uku sun turo haka. To wayannan malaman guda huɗu, da shi Malam Lawan Triumph da Malam Musa Yusuf, shi akwai dalilin da yasa muka sa shi, ko ba a ji shi a cikin wannan issue din ba, zan faɗi me yasa muka sa shi. Akwai Dutsen Tanshi, shi ma Idris na ji ake cewa ko, amin ya rabbi, Idris ake cewa, Malam Idris Dutsen Tanshi, Allah ya sa na faɗa daidai, da shi wannan Malam Adam Abdullahi Kuntau. Wayannan guda hudun kowanne yana yin guda ukun nan kowanne yana yin, banda Malam Musa Yusuf, zan zo in yi magana dalilin da na sa shi. Wayannan guda ukun kowanne yana yin gunaguni akan wannan topic ɗin da Malam Abul Fati yake yi. Malam Lawan Triumph yayi, Malam shi wancan na Dutsen Tanshi yayi, sannan kuma shi wannan Malam Adam ɗin, duka sun yi akan wannan topic ɗin na aƙida. Aƙidar Ibn Taymiyyah da Sayyidi Abul Fati yake yin program a shafin Sarki Zaki duk ranar Juma'a, yake wato feɗe gaskiya, yake ɗauko littattafan Ibn Taymiyyah ya buɗa ya karanta ba sharri. In ka Musa kana ganin ba haka ba ne, fito a zo a tattauna. To su kuma sai su fake a wajen majalis nasu na ilimi, sai su ce a can ne za su yi harbin iska ko za su yada magana ko za su yi raddi. To magana ta gaskiya, tunda kun shigo dagar, Malam Lawan Triumph da Malam Dutsen Tanshi da Malam Adam Abdullahi Kuntau da shi Malam Musa Yusuf. Me yasa na saka Malam Musa Yusuf? Abin da yasa na saka Malam Musa Yusuf a cikin wannan maganar shine, Malam Musa Yusuf akwai bashin muƙabaloli da ake bin shi ne, bashin muƙabaloli da ake bin shi. Bil akhassi a Imam Munir Adam Koza, akwai abin da suka ɗauko tattaunawa akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewan za a yi juyawa, in kai ma ka tare, ka kawo min in tare. Aka ce za a yi juyi 10 ko juyi 5 ko wani adadi mai kama da haka, amma ba yi ɗaya ba. Sannan a Sayyidi Malam Nasir, haka tsakanin shi da Malam Musa akwai wato gayyatar muƙabala. Ya yi masa wannan direct, ya kira shi lokacin yana wani program a pejin Sarki Zaki. Shi Malam Musa ma baya gari, yana Maiduguri. Yake gaya mishi cewar wai menene abin da Malam Musa kake takama da shi ne kake ganin cewar ba za ka zauna da mu ba? Wani kwali ne kake da shi ko wani menene ne kake da shi? Yayi masa wannan maganar. Sannan akwai Imam Junaid. An san yadda Imam Junaid suka tattauna da Malam Abul Malam da Malam Musa Yusuf a fejin Sarki Zaki, tattaunawa da sai da ta kai shi Malam Musa ya fita daga wato yanayinsa na mutum, ya koma wata ɗabi'a da ba zan faɗa ba, dan Allah ku yi haƙuri, ba zan faɗa ba. Yayi wata ɗabi'a wadda ba ta mutuntaka ba, wadda babu mutuntaka a cikinta gaba ɗaya, amma dai ba zan faɗi ɗabi'ar ba. Yayi wani abu wanda duk kun sani, abu ne mashhuri da Imam Junaidu ya tarba shi a fejin Sarki Zaki. Baya ga haka, Sayyidi Abul Fati ya bashi goron gayyatar muƙabaloli bila adadin. Wayannan kowanne ya bashi. Ban mantawa na bashi goron gayyata akan baitin wa fil jannatil aliya lahu arba'una min maqamati Lanbiya min gairi ribati raibati min gairi ribati. Wato wannan baiti da ya ce Shehu Tijjani yana da makaman annabawa guda 40, na fito na ce ba haka ba ne. Da yayi karatun na ce larabcin ne bai fahimta ba. Akwai bambanci tsakanin lahu arba'una min maqamatil anbiya'i da kuma lahu arba'una maqaman min maqamatil anbiya'i. Lafazin daban, dalalar daban tsakanin alfas ɗin. Saboda haka shi sai ya ɗauko ma'anar lahu arba'una maqaman min maqamatil anbiya'i, sai ya bawa lahu arba'una min maqamatil anbiya. Na ba da wannan, na ce kuma idan ba haka ba ne abin da na faɗa, ya fito ya zo mu tattauna. Bai fito ba Malam Musa, sai da ya dawo. Da ya dawo sai ya ƙara cewar ai wato ai malamai sun ce ƙarina ita take ba da ma'anan abu, don haka sai an koma bayan abayat ɗin sannan za a zo a fahimci wannan baiti, don haka a faro baitocin daga farko. Muka ce to mu je. Muka bi shi daga farko da ya ɗauko, aka taho tiryan tiryan, ya dinga ba da wanda yana wayan ya guje wa waccan matsalar ne saboda ya gamsu yayi kuskure, amma ba zai fito ya faɗa ba. Da haka sai ya koma baya ya ɗauko. Muka da bayan ma muka bi shi digi digi, muka warware a fejin Sarki Zaki. Sai muka ce to ya fito a zo a yi muƙabala. Shi ma Malam Musa bai fito ba. A lokacin muna gaya mai cewa baya karantawa daidai, baya karantawa daidai, larabci kaza kaza kaza. Ya fito ya ce masu cewa a gyara larabcin nan, kwanan nan zai gyara mana zama, ko wata kalma dai mai kama da wannan a wannan lokacin. To ala ayyi halin, dalilin da yasa na sako sunan Malam Musa Yusuf kenan a cikin wannan. To amma solution shine, A wayannan malamai da muka faɗa guda huɗu, ku haɗu i junanku. Na sani idan za ku haɗu ku huɗun gaba ɗaya ku taho fejin Sarki Zaki ɗin, kowanne ya taho da littattafansa, sai dai Abul Fati zai iya da kowanne daga cikin ku. Kowanne ya taho akan da wannan topic da yake tattaunawa na cewa Ibnu Taymiya mujassimi ne, Ibnu Taymiya mujassimi ne. Saboda haka Ibnu Taymiya yana cewa Allah yana yin intiƙali, ya ciri daga wani guri ya sauko, yana kaza yana kaza. Wa'annan abubuwa da yake tattauna yake fito da su na Ibnu Taymiya, da ya bawa wannan mutumin Ghana ɗin, Malam Adam, gayyatar muƙabala a kansu, sannan kuma da maganar cewa yana ƙin Sayyidina Ali, Ibnu Taymiyata, wannan matsalolin wa'annan gaba ɗayan ku ku yo tim ku zo, Malam Abul Fati zai iya da ku. Idan kuma ba haka ba, shikenan, a cikin wayannan guda hudun da na lissafo, da Allah ku bar gunaguni a gaban ɗalibanku, a gaban almajiranku, a majalis naku na ilimi, ku bar wannan. Da Allah ku yi ta maza, ku bugi ƙirji, ku wakilta mutum ɗaya, ku wakilta mutum ɗaya a cikin ku. Malam ko Lawan, Malam Lawan Triumph, alal larurati Malam Abul Fati zai haɗu zauna da kai, ba wani matsala wallahi. Alal larurati zai iya haƙura ya zauna da kai akan matsalar alal darurati. Kai ma Malam Musa haka, duka alal darurati. Balle kuma wani malamin nan na Bauchi, wanda shi wannan malamin na Bauchi ko sani, wato makarantar tashi kusan yadda kaga ɗan bambancin shi da teburin mai shayi kam abun ba ɗan bambanci, saboda zama ne kawai ake yi, ake yin hira, wanda huɗubar Juma'a an maida ita hira, ana hira, ana cewa wannan ya sa baki a huɗu wurin huɗubar Juma'a, ana hira, ana wai huɗuba ake yi ta Juma'a. To ala ayyi halin, shi wannan malami, malamin su na Izala ma, wa shahida shahidun min ahliha. Naga wani malami na Izala yayi bidiyo yana zazzagin sa, yana ci mai mutunci, yana ce masa wato wai jahili ne. Ba ni na faɗa ba fa, shi malamin Izala, na ga bidiyon kuma zan iya nemo shi. Eh, yana cewa wai shi Malam Dutsen Tanshi ɗin wai jahili ne. Ya mai cin fuska fa, ya masa cin mutunci, abun ba a cewa komai, ko ni ba zan iya masa irin wannan ba. To da haka shi wannan malamin shi ma da Allah ya bar gaban wa'annan almajiran nasa wanda wato suke abin tausayi. Eh, abin tausayi ne, tunda su ba san yaya harkan ilimi yake ba, sun zo sun danka mishi amanan su ne kawai, suna ganin shi malami ne, shi kuma yana ta yin bal da su saboda ya san ba su san menene wato inda addini ya sa gaba ba. Da ka bar gaban su da Allah, ka dan fito da Allah fagen fejin Sarki Zaki ranar Juma'a, ka kwaci wancan malamin na Ghana da ya gudu. Da Allah ka zo akan wannan topic din. Ga topic da an riga an ba da shi, an ba wa duniya wannan topic din a fili, malamin nan ya amsa. To amma an je ana ta gunaguni a ƙasa, ana ta ƙoƙarin cewar sai an maida wannan al'amarin wato baya, ba za a karɓa ba, za a yi ba. Babu wanda ya tsasa shi, babu wanda ya sa shi. Sarki Zaki bai magana ba. Sarki Zaki a ƙarshe ne ya yi magana. Me laifinsa? A ƙarshe ne Sarki Zaki ya yi magana. Maganar da ya ce yayi a shikenan, ni ina ba da shawarar ranar Juma'a mai zuwa a zo a yi. Abinda kawai Sarki Zaki ya faɗa kenan. Me laifin shi? Malamin da ya amsa ya ce a zo a yi muƙabalan yanzu, mutumin da kuma aka bashi sati guda, kuma sai yanzu kuma mu dawo mu dinga jin wasu maganganu. To da Allah muƙabala tana nan, muna ƙara tura goron gayyata ga wayannan malamai, tunda sun shigo dagar suna ganin cewar abin da ake faɗa akan Ibnu Taymiya ba haka ba ne. To da Allah ku fito, shi Malam Abul Fati ya bijira hujjojinsa na cewa wannan Ibnu Taymiya din mujassimi ne. Ku kuma ku fito kowa ku bijira hujjojinku na cewar ba mujassimi ba ne. Idan aka yi haka, mu kuma muna gefe sai mu kalla, sai mu bi gaskiya. Shine abin da yake akwai. A fito dan al'umma, ba wai dan abu ba, dan al'umma su fahimci ina gaskiya ta sa. Idan Ibnu Taymiyyah nan mujassimi ne, a fito a gaya wa duniya, kuma ku nuna kun yadda Ibnu Taymiyyah ba annabi ba ne. Dan haka wannan aqidar tasa wato ta tajsimi, a yar masa da ita, kafirci ce, ba ta da kyau, ka ayi, a gaya wa al'umma duka su bari. Saboda haka kuma ya ba ku dama, ya ce kuna cewa 'yan Tijjaniya suna cewa komai Allah ne. Ya ce idan an gama matsalan tajsimi na Ibnu Taymiyyah, idan an gama matsalan cewa Ibnu Taymiyyah yana kin Sayyidina Ali, in an gama wannan matsalar, to kuma ku ɗauko abin da kuke cewa 'yan Tijjaniya suna cewa komai Allah ne, komai Allah ne. To sai a zo ita ma wannan kuma ku zo ku karanto, shi ma ya kare, ya ce abin da kuka faɗa ba haka ba ne ba, ga dalilinsa, ga dalilinsa, ga dalilinsa.
Shikenan. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da dalilan ku inda gaske kuke mana. Me yasa kuke laɓewa ne, Izala? Me yasa haka? Ta nake ku ne kuka fito kuka ce ba akan gaskiya ake ba, ku ne kuke kan gaskiya. To yanzu ana neman ku fito ku zo ku nuna gaskiyan nan taku. Sunnan nan da kuke faɗa kuke cewa sunna sunna, to ku fito ku nuna ta dan Allah, a zo a gwada wa duniya cewa eh, da gaske ne. Amma ba za ka laɓe da teburinka da kujerarka a gaban almajiranka kana magana, suna maka kabbara, suna maka iyo, a gane cewa sunna ka ta gaskiya ce ko akan gaskiya kake ba. A'a, ka fito, wanda ya ce ba daidai kake yi ba, kai kuma da kace daidai kake, a zo a baje fefe, ka kawo hujja, ya kawo hujja. Fa qul ta'alu, ku zo, mu zo da hujjojinmu, ku zo da hujjojinku, a zo a baje, al'umma su duba su gani ina gaskiya take su ɗauka, ina sunnar. Me yanda yake kan gaskiya yana jin tsoro ne? Me ake jin tsoro? Ku fito dan Allah, ku daina gunaguni. Da Allah wayannan da muka zaɓe su, ƴan uwa guda hudun nan, muka ce sun sa baki a cikin issue ɗin nan, musamman guda uku, shi kuma wannan ga dalilin da yasa muka sa shi. Da Allah su fito, in ba su fito duka ba, da Allah an yadda su wakilta mutum ɗaya ya fito akan wannan topic ɗin. Da Allah, menene? Ba wani zagi, ba faɗa, ba cin mutunci, wallahi ba wani abu da za a yi. Zuwa za a yi a zube ƙwarya, a yi maganar hujja da ilimi. Ya karanto littattafan Ibnu Taymiyya. Wai littattafan ne ba kwa so a karanto? Ya karanto. Saboda haka bai kamata a dinga irin wannan ba. Gaskiya ba ma jin daɗi, wallahi tallahi ba ma jin daɗin abin da kuke yi, malaman Izala, ba ma jin daɗi ko kaɗan. Me yasa ko ba ma jin daɗi shine, dan Allah, haka aka faro muƙabala nan ta Malam Nasir, Sheikh Malam Nasir Ado Musa, rimi rimi aka faro ta, rimi rimi aka faro ta. Aka ce za a yi ta episode ake cewa, wato za a yi ta a jere, bayan an gama za a kuma yi, bayan an gama za a kuma yi, za a kuma yi. Malam Kabiru sunan shi, wanda ya fito a Izala ɗin nan, ya ce ya kama Malam Nasir a cikin karatunsa da gyararraki kusan guda 30. A yi mun afuwa in na faɗi adadin ba yadda ya faɗa ba, ya ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan, yadda dai ya faɗa, ya faɗi wani adadi da ya ce ya kama wannan kurakuran na Malam Nasir. Malam Nasir ya ce, to ai ni na gayyato ka muƙabala yanzu, ni kuma na riga na ba da topics ɗin da za mu tattauna, da haka ka bari mu tattauna yanzu, ka fara tabbatar min da malamin Albani. Ma ya ce Albani bai da malamin hadisi, bai da malami kai a ilimin hadisi, da haka ka kawo malamin Albani ƙwaya ɗaya. Har aka yi muƙabalar aka ƙare, ba a faɗi malamin Albani ko ƙwaya ɗaya ba, har aka yi aka ƙare. To tunda aka rasa malamin Albani, wanda shine main point da ake so a tattauna a kan shi a muƙabalar, kun ga tunda Malam Kabiru ya tafi an ƙara dawowa an ci gaba? Malam Kabiru ya tafi, bai ƙara dawowa ba. To irin wannan ba ma jin daɗi. Malam Munir Koza Imam hafizahullah, da aka yi muƙabala nan da Malam Musa Yusuf akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, Malam Munir ya ce shi hujjarsa ɗaya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya ganna a bacci zai ganna a farke. Ya ce shine hujjar shi, kuma ya kawo hujjar da ta ce ta saba haka, za ta fassara farke ba yadda aka faɗa ba. Tun da aka yi wannan ƙwaya ɗayar, Malam Musa ya tafi, kun ƙara ji? Ba a ƙara ji ba. To gaskiya ba ma jin daɗin irin wannan, ba ma jin daɗin irin wannan al'amari da yake gudana daga Izala. Sai ku ta cika kuri, ku ta kumfar baki, ku ne Ahlus Sunna, ku ne menene, ku ne menene. Da Allah ku fito ai zube ban ƙarya, a zo ai sun a ga sunnar mana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nuna ta, a dinga fitowa ana muƙabalan nan. Da Allah ba ma jin daɗi. Da Allah ku daina irin waɗannan abubuwa. Da Allah dai yanzu muna kira da Allah, muna magiya, muna muku magiya waɗannan malamai da muka faɗa. Bari in ƙara faɗa sunan ku: Malam Lawan Triumph, Malam Musa Yusuf Asadus Sunna Kaduna, Malam Idris, ina ga haka sunan yake, Dutsen Tanshi, Malam Adam Abdullahi Kwantau, kamar yadda kuka gaya mun. Dan Allah da Annabi, malaman nan muna miƙa ƙoƙon bara. Wancan malami na Ghana, wasu a yadda muke gani alamu wanda suke fitowa suke magana kamar ana zige shi, ana zuzzuga shi, yana nema ya guje wannan muƙabala. To da Allah in ya gudu, da Allah wannan guda hudun, da Allah ku amsa gayyatar nan, ku taimake mu, ku taimaki al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah a zo a warware wannan matsala. Ibnu Taymiyya in mujassimi ne, Ai mai bara'a. Yawwa, ai mai bara'a, a fito a faɗa ai ba annabi ba ne, a ce Ibnu Taymiyya yana da mummunar aƙida wadda wannan aƙidar mutuwa akan ta kafirci ne, Allah ya kiyaye mu, kamar yadda salaf suka tafi akan haka. A fito sai a yi masa bara'a a kuɓuta. Sannan ƙiyayyarsa da Sayyidina Ali, idan an tabbatar, shi ma a fito a tabbatar a yi masa bara'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai son Sayyidina Ali mumini ne, mai ƙin Sayyidina Ali munafiki ne. Saboda haka kaga sai a yi masa bara'a, a tabbatar da cewa in yi haka ne yana ƙin Sayyidina Ali, to a tabbatar masa da nufaƙarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa da duk wanda yake ƙin Sayyidina Ali da munafunci. Ba komai, class, shikenan sai a wuce. Dama ba annabi ba ne ba, shi kuma laifinsa wannan mu ba za mu fito mu ce ga hukuncin kaza ba, wannan ba a shiga hurumin Ubangiji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya ga yadda zai da bawansa. Amma dai a faɗa haka dan mutane su tabbatar da cewa wannan aƙida mummuna ce, kuma a guje masa akan wannan matsala. Amma idan kuna guje wannan, kuna guje wannan, gaskiya abin nan ba ma jin daɗi. Saboda haka sai dai Abul Fati, yan uwa, yana nan yana jira ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30, insha Allah tabaraka wa ta'ala, muna sauraron ɗaya daga cikin wayannan maluma akan wannan muƙabala da za a yi akan cewa Ibnu Taymiyya mujassimi ne, sannan kuma Ibnu Taymiyya yana ƙin Sayyidina Ali. Saboda haka wannan ita ce. Daga nan su kuma za su je su tattauna junansu, su kuma wakilta wani, sai a zo sai a tattauna akan cewa wai mu 'yan Tijjaniya muna da aƙidar komai Allah ne. Sai mu ce ina suka gano, su zo su zube. Sai dai Abul Fati kuma ya mayar da martani akai. Ina ganin iya wannan ma ya isa. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu kan gaskiya, ya karya ƙarya da maƙaryata, ya ƙarfafi gaskiya da masu gaskiya, ya bar mu kan gaskiya, ya taimake mu ganin gaskiya da bin gaskiya a duk inda muka ganta, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah in wani an na ɓata wani, ya ɗan yi haƙuri, ba ni ban nufi, kawai ina gayyata ne. In uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah. Ma salam.